Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Gidan malam kuwa ƙarfin hali yake kawai, amma daga zuciyar shi haka ga jikin shi baya jin daɗi. San baya gane wa kowa, kewar Zahira da rashin ta sun dame shi. Gashi baya ƙaunar ganin Jamila don baya jin daɗin ganin ta. Sam ba dan kar a ga beken shi ba da ya tura ta gida. Amma ya san idan yayi hakan kamar ya ƙara sawa kanshi damuwa ne, shi yasa ya share ta. Wajen ƙarfe 1 na rana aka kawo abinci daga gidanmu. Manya-manyan kuloli yaɗi da katan ɗin ruwa da drink. Abin ya ba wa su ummansu mamaki. Haka nan daraja Abba ta sake ɗaguwa a mazauninsu a zuciyarsu. Sai addu'a suke mushi da jin daɗin abin da ya yi musu. Gashi abin haushi, dama Jamila ta ki buɗe musu to su yi girki, sai ga abinci daga gidanmu. Na ranar da aka kawo bai ƙare ba sai ga abincin dare wajen ƙarfe 5:30. Kai 'yan uwan malam sun gaza ɓoye farin cikin su har sai da suka faɗa mishi irin karamcin da ake musu. Da daddare gidan ya cika don har babu gurin kwanciya. Ƙarshe da ke Innaji ta zo tare suka tafi da umman malam suka taho gidanmu. Na Innaji ta shiga hidima da su har suka kwanta. Abin da ya burge Innaji yanda umma take karatun Alkur'ani. Murmushi ta cikin farin ciki da annashuwa. Washe gari tun asuba Innaji da Aisha suka shiga dama kunun gyaɗa da kuma ƙosai. Lokacin masallaci yayi, Abba da ya Isa suka tafi. Kafin su dawo Innaji har ta gama kunu. Ya Isa ne ya shigo mata da markaɗen. Shi ya buga mata shi, ita kuma ta shiga soyawa. Tana gama Umma tana fitowa har gurin ta ta zo suka gaisa. Cike da barkwanci ta ce, "Hajiya, shine kika yi abinki bai ki tashe ni ba? Ai ba haka ake ba." Cikin jin kunyar Umma ta ce, "Ayya maman malam, ai ba wani aiki ba ne, kuma tare da yayansu muka yi." Ruwan wanka Innaji ta kai mata ban ɗakin su Ramla da ke cikin ɗakin, a nan ta kwana. Innaji ta ce mata, "Maman malam, ga ruwan wankan ki a ban ɗakin." Duk da sauran baƙi a gidan haka bai hana Innaji yin komai ba, kusan ma mutane duk sun watse saboda faruwar al'amarin. Suna gama haɗa abin karyawa aka ɗibi na mutanen gidan, sannan aka kira almajirai suka kai na gidan rasuwar. Ko da Umma ta fito tsaf ta shirya, sannan Innaji ta gabatar mata da abin karyawa. Bayan ta gama suka fita tare inda ta bar sauran aikin. Sai ta dawo za ta ƙarasa. Bayan abokai sun rako Asad suka biya kuɗin sayan baki da kuɗin ƙawance, sannan suka yi sallama da su. Saboda rawar kai da ƙyar suka rufe gidan, sannan suka ci abinci sama-sama. Daga gurin cin abincin aka bige da yin soyayya. Asad kuwa an ɓarje amarci, sun ci amarcin su shi da Ramla. Sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Cikin kwana 3 da aka yi rasuwar babu wanda bai ji bacin ran Jamila ba. Dan ido da ido ta faɗa musu ita ba za ta ba su ke ɗin su kwashe musu abinci ba. Abin da ya fusata malam kenan, ya fito ya fasa ƙofar ya ce, "Ku shiga ku ɗiba abinci. Ke kuma Allah ya wadaran halinki, amma ki ci gaba, lokacin ki ne, sai dai ki sa ranki ni ma Allah zai maye min gurbin Zahira." Kowa ya ji bacin ran abin da ta yi, sun san halin shi ba ma abocin magana ba ne, ba wai dan baya yi ba ne, shi ba shi da zafi. A daddafa suka yi addu'ar bakwai, wanda ita kam Umma tun ranar 3 ta koma Yobe cike da kewar Innaji. Bayan addu'ar bakwai iyayen Zahira suka nemi kwashe kayanta. Da ƙyar ya amince aka ɗibi wasu, sauran kuma ya ce a bar mishi. Gaskiya su kan sun san yana cikin damuwa da kaɗaici. Haka suka tafi suka bar gidan. Abin da ke ɗebe mishi kewa yaran shi da kuma karatun da yake wa mutane a waje. Amma zaman gidan shi babu daɗi, ji yake kamar yana cikin wuta. Dalilin da yasa kenan ya shiga neman gurbin ƙaro ilimi a ƙasar Birtaniya ba tare da sanin kowa ba. Ni ko rayuwata a ƙasar Nijar ba laifi. Ina cikin kwanciyar hankali, amma idan na tuna komai sai na ji na tsani kaina har kuka nake. Idan na tuna irin burin da muka ɗauka ni da Asad sai na ji ko ina yayi min zafi. Da na ga zaman gida ya ishe ni kawai sai na shiga neman inda zan fara karatu, ko da irin na kwamfuta ne.
Cikin ikon Allah na samu, amma matsalar da yaren Faransanci ne, amma haka na hakura na fara, inda kawu Ubale shi ya ɗauki nauyin komai. Baban ne ha kuwa ya ba da mota, kullum ana kai ni ana ɗauko ni. A nan na samu raguwar damuwata, sai dai na koma shiru-shiru wacce komai ko ƙaramin abu aka yi mini sai ya sa ni kuka. Sam yanzu na koma muskilanci, abin da da bana yi, wato muskilanci. Sam bana jin komai idan zan zauna awa 4 ban tanka kowa ba. Hakan ya fi min komai a rayuwata. Ga tulin ƙawaye da ne, amma hakan bai ɗaɗa ni da su ba, dan bana son shiga damuwar kowa. Ƙawata ɗaya ce ‘yar uwata, da ita nake komai, hakan ya fi min daɗi. Wani sabon malami da aka kawo mana ne ya fara sa ni a gaba. Tun da ya lura ban iya Faransanci ba, take ya sa mini ido inda ya shiga muzanta ni a gaban mutane. Ban taɓa jin komai ba, dan yanzu bana jin akwai abin da wani zai min ya ɓata min rai. Abu da kawai na sani shine idan ya zo yana min haka, kuka nake yi har ya fita. Me ya na faɗa halin da nake ciki, ta bani haƙuri. Bata ce min za ta faɗa wa babanta ba. Sai washe gari muna cikin kilas, sai babanta ya zo har ofishin shugaban makaranta ya yi wa shugaban makaranta barazana da zai sa a rufe makarantar tunda malamin su yana tozarta ni. Sanin kowaye shi ya sa hakan suka shiga bashi haƙuri. Bayan tafiyar shugaban makaranta ya sa aka kira mishi malamin ya mishi faɗa. To tun daga ranar na sami yanci na. To dama ba rigima nake da kowa ba balle a ce ga dalili, kuma ina mai da hankali na sosai akan karatun da nake yi. Kusan watanni 6 da ya tura sakonsa na neman gurbin karatu a Liverpool, sai jiya da dare suka turo mishi saƙon sun bashi. Daman daktarin yake nema a fannin law, kuma suka ɗauke shi. Cikin farin ciki ya tafi Yobe. Bayan isha ya sauka a gidansu, inda ya zube a falon ummansa cike da gajiya ya gaishe ta. Amsa ta yi cikin farin ciki da jin daɗi, inda ta tura mishi kayan abinci. Sosai ya ci, bayan ya gama yake labarta mata gurbin karatun da ya samu. Addu'a ta mishi sannan ta ce, amma da Jamila za ka tafi ko? Iya amsa ba dan ya so ba, sai dan yanda ta shiga maganar. Hira suka yi sannan ya shiga ɓangaren shi. Duniya ta yi wa Ramla ɓarin gyaɗa, sai morewa take, inda suka ci gaba da zabgawa Asad sihiri. Duk ya susuce baya cikin hankalin shi. Ya koma tamkar jakarta, gashi ya manta da kowa da komai, Ramla ce kawai a gaban shi. Hankalin mami in yayi dubu ya tashi sakamakon haka har jininta sai da ya hau saboda tashin hankali. Akwai lokacin da ta zo gidan Ramla amma ta hana Asad fitowa ya gaida mami. Duk yadda ta so ganin shi amma fir haka ta ki bari. Cikin kuka ta bar gidan, ta rasa inda za ta saka ranta. Kawai sai ta yo gidanmu gurin Innaji ta faɗa mata halin da take ciki. Ba ƙaramin kaduwa Innaji ta yi ba, bata bar maganar ba suka koma gidan. Ko da suka zo shiga fir aka hana su shiga. Innaji ta ce ka ce wa matar gidan Innaji ce ta zo. Kiran Ramla ya a waya ya faɗa mata, amma ta ce ka ce koma waye ya yi haƙuri. Wannan abu ya ɗaga hankalin Innaji ba kaɗan ba. Jikinsa a sanye ya saka bar gidan. Tun daga ranar Innaji ta yafe wa Ramla, kuma bata gushe ba kullum sai ta yi mata addu'a Allah ya lalata auren, saboda ta shiga tsakanin ɗa da uwa. Shi kuwa Asad ko ofis idan ya je, duk abin da aka mishi a ofis sai ya kira ta a waya ya faɗa mata. Mami bata hakura ba ta biyo shi har gurin aiki. Abin takaici kiran Ramla yayi ga ta a waya. Ta zo ganin shi. A fusace ta zo har ofis, tana isowa ta kama hannun shi za su bar ofis ɗin. Ran mami da ya ɓaci, cikin kuka ta ce, sai kin yi mutuwar wulakanci, kare sai ya fi ki daraja a cikin al'umma. Hawayen da na zubar sai sun zame miki bala'i da masifa. Ki je na barki da haƙƙin shiga tsakanin ɗa da uwa da kika yi. Tana gama faɗa haka ta juya ta bar garin baki ɗaya. Inda ta kira Irfan ta faɗa masa, cikin tashin hankali ya faɗa wa sauran abokansa. Suka tsaye da shawarar za su haɗu a Zaria. Kwanan malam da ya dawo inda ya shiga neman biza. Matar shi da yaran shi. Ƙarfin hali kawai yake, amma sama zuciyar shi baya ƙaunar tafiyar shi da Jamila. Ita kanta bata san da tafiyar ba har sai da yayarta ta kira ta take taya ta murna. Sai a nan ta san batun. Farin cikin da ta shiga ba na wasa ba ne yayin da ta shiga hango kanta a ƙasar London.
A cikin abin da bai kai sati 3 ba ya kammala musu biza, sannan ya shiga gidanmu ya faɗa wa babanmu tafiyarsa. Sun jima suna tattaunawa kafin ya yi mishi sallama. Ranar Alhamis suka bar garin Katsina zuwa Abuja. Kwanansu ɗaya suka bar ƙasar gabaki ɗaya. A garin Zaria kuwa dukan su ukun sun haɗu cikin jimami da jajantawa mami. Jalal ya ce, "Mami, ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai daidaita. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah." Ƙoƙarin kwantar mata da hankali suka yi, sannan suka yi mata sallama. Gaskiya faɗa halin da mami take ciki kamar ɓata lokaci ne, saboda kun san da yanayin shiga tsakanin ɗa da uwa, amma haka Ramla ta raba su. Ganin halin da su Jalal suka bar mami yasa suka yanke shawarar zuwa Katsina. Sai dare suka isa a wani masauki suka yada zango, washe gari suka dira a ofishin Asad. Zuwansu aka ce musu rabon shi da ya zo aiki kusan wata 2 kenan. Abun ba ƙaramin tayar musu da hankali yayi ba. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka taho gidan shi da ke suke taho gidan shi. Da ke gateman ya musu farin sani, bai kira Ramla ba ya faɗa mata. Kai tsaye basu suka shiga ciki. Ba su damu da neman iso ba suka danna kansu falon da sallama. Babu wanda ya amsa musu, sai an goye suka yi a rakuɓe kamar maraya. Duk ya takure a gefen kujerar da take zaune. Ɗago kan shi yayi ya kalle ta kamar mai shirin fashewa da kuka. Ya maraice fuska yana kallon ta. Tsaki ta sannan ta juya ta kalli su Irfan cike da tsiwa ta ce, "Da izinin wa kuka shigo min gida? Wa kuka kirawo kuka sanar mishi? Ko kun zo sa ido ne?" Juyawa ta ta kalli Asad ta ce, "Ka ce su fita, bana son ganin su in dai ba so kake yi cikin jikina ya zube ba." Wanda ta yi maganar ko rufe bakinta ba ta ba ya miƙe ya ce, "Please ku fita, ba ta son ganin ku, don Allah ku fita." Neman ɗaya daga cikin kujerar falon Irfan ne ya zauna cikin isa daga dara ya ce, "In ga uban da ya isa ya fidda ni a cikin gidan nan, sai na fasa kanshi da harsashin bindiga ta, kuma kowa na kashe, wallahi na kashe banza, don ina da lasisin taɓin hankali." Zaro ido Ramla ta yi waje cike da tsoron Irfan ta miƙe ta fita daga falon. Juyawa ya kan Asad wanda yake da niyyar bin bayanta. Harara ya galla masa cike da bala'i ya ce, "Me yake damun ka Asad? Wace irin rayuwa ka jefa kanka saboda kai mahaifiyarka tana cikin wani irin hali? Anya zaka gaskiya a kabarinka kuwa? Wallahi ka sake tunani, kana cikin masifa bayyananniya. Ina jiya maka tsoron fushin Allah." Yanda sun koyar da kanshi zaka ɗauka abin da suke faɗa mishi ne ya shiga jikin shi, amma ina, yana shiga ta kunnen dama ne yana fita ta hagu. A ɗakin Ramla kuwa kasa zaune ta sai sintiri take, da ta ga babu mafita sai ta kira ƙawarta Fati ta faɗa mata abin da take so, sannan ta tura mata kuɗi. Ko da Fati ta isa gidan boka ta faɗa mishi abin da yake faruwa. Take turawa Asad aljani, sannan ya ɗauki wani tulu ya miƙa mata. Ya ce wannan hawainiyar tsafi ce ta saka inda ba za a gani ba. Idan wani daga cikin yan uwan shi suka zo, ta buɗe bakin tulun, hawainiyar za ta fita ta je ta shige jikin shi. Za ta saka shi aikata komai cikin daƙiƙa 60. Shi ma makaransa kar ta kuskura ta bari ya haɗu da waccan yarinyar, in ba haka ba komai zai dawo kanta. To ta ce, sannan ta fita daga bukkar cike da rawar jiki. Ko da Irfan ya gama mishi faɗa, ta gwada kanshi ya fara magana da cewa, "Ina ganin haka na zaɓa wa kaina, tunda haka ne ko ba na buƙatar ganin kowannen ku. Ku fita min daga gida kafin na gurza muku rashin mutunci." Ya daka musu tsawa, cike da mamaki suke kallon shi. Tabbas wannan ba Asad ɗinsu ba ne wanda suka sani, baya haka. Jikinsa a sanye, ransa a ɓace suka fita daga gidan, tare da alƙawarin za su shiga su fita domin ceto rayuwar abokinsu. Bayan fitar su kaɗan, Fati ta shigo gidan inda ta ba Ramla sakonta, ita kuma ta dambazo kuɗi ta ba ta, sannan ta sallame ta. Idan wasu suka samu duniya mantawa suke da lahirarsu, sai dai mu ce Allah ya shiryi Ramla. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.